نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق والسمعة والرياء والضلال والفتن ما ظهر منها وما بطن. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka da muka saba haɗuwa domin karatun littafin Riyadu Salihina, wato Masjid Abubakar Siddiq. Idan ba manta ba, karatunmu na satin da ya gabata mun kwana ƙarshen babi mai lamba 270 daidai, babu tahrimil hasbi, babin da ya karantar da mu haramcin yin hasada. A yau insha Allah rabbi za mu tashi farkon babi mai lamba 271, babun nahayi an tajassusi wa tasamma'u li kalami man yakruhu istima'ahu. Wannan babi mai lamba 271 cikin Riyadu Salihina zai karantar da mu annahai an tajassus, wato shari'ar musulunci ta hana ka rinka bibitar bayan mutum, ka sa mai ido kana so ka san wani hali yake ciki. Wata samma'u kalami man yakrahu istima'ihi, kuma babin da ya karantar da mu shari'ar musulunci ta hana ka rinka kasa kunne kana sauraron maganganun mutane wanda ba su so ka ji. Kawai ka sake kana sauraron wasu suna wani sirri, ba su so ka ji bayani, kai kuma ka kasa kunne dole sai ka ji sirrin abin da suke ciki. Wannan haramun ne. Malam ya fara buɗe wannan babi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dan. Suratul Hujurat kenan, Suratul Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya ce wala tajassasu, kar ku rinka bincikar junanku, kuna bin diddigi, kuna sa ido, kuna bibitar wani hali ɗan uwanku musulmi yake ciki don ku ci zarafinsa kawai, don ku bayyana mummunan aibunsa ko aibun da yake da shi, don ku gano aibun ku ƙara domin ku ma mutane bayani. Wannan shari'a ta hana wannan. Wa qala ta'ala: wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad Ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin suratul Ahzab: wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati, wanda duk yake cutar da muminai maza, yake cutar da muminai mata, bi gairi maktasabu, da wani laifi daban da ba su ma san su ba su ma san da wannan laifin ba, wato ba su aikata laifin. Allah ya ce faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haƙiƙa waɗannan sun ɗauki buhutanin ƙirƙirar laifi da zunubi mai girma. Wato sawa mutum ido da bibitar ya yake ciki, me yake ciki, wani hali yake ciki, me yake yi, me yake samu don a cutar da shi, me yake cikin dare, me yake da rana, in ya je wuri kaza me yake yi. Bibitar wannan don a yi wani bayani a wani wuri don a zubar masa da mutunci, ko don a ci zarafinsa, ko don a raba shi da aikinsa, ko wani abu mai kama da haka. To wannan cutarwa ne ga mumini, cutarwa ne ga muminai maza, ga muminai mata. Don haka Allah ya ce duk wanda yake yin wannan, to haƙiƙa ya ƙirƙiri laifi mai girma, ya ɗora ma kansa da zunubi wanda yake bayyananne. Allah ka tsare mu. To daga cikin wannan babi malam ya kawo hadisi na Abi Huraira, yace wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: iyyakum waz-zanna fa inna az-zanna akzabu al-hadisi ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا كما أمركم الله. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره صلى الله عليه وسلم. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على مسلم حرام دمه وإرضه وماله. إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وفي الرواية: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تناجشوا وكونوا عباد الله إخوانا. وفي الرواية: لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. وفي الرواية: لا تهاجروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض. رواه مسلم. بكل هذه الروايات، ورواه البخاري أكثرها. Wannan hadisi wanda a kwafin littafi na shine mai hadisi mai lamba 1578. Hadisi ne wanda yake ingantacce, ya zo da hukunce-hukunce da yawa. Abi Huraira, Abdurrahman bin Sakarin radiyallahu anhu arda anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wazanna, ina horonku, ina jan kunnenku, ina hana ku game da wato zato. Fa inna zanna akzabu hadisi, domin yin zato shine zance mafi zama ƙarya. Zato, na ga an yi kaza, ai wataƙila ma kaza ne, ai wataƙila ma kaza ne, ai akwai yiwuwar ma kaza ya kasance a wuri, ai tun da kaga kaza to kaza ma ya iya kasancewa. Wannan zaton a wajen ɗan uwanka musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shedin kare gare shi, domin zato shine zance mafi zama ƙarya, zaton da yake da zarge-zarge a ciki, wanda bai da tushe bai da makama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani musulmi daga wannan zaton, saboda zai iya kai mutum zuwa ga shiga wuta. Abinda duk kuma zai iya kai musulmi zuwa ga shiga wuta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son sa. Wala tahassasu, kuncin ya hana zato, sai ce wala tahassasu. At-tahassis huwa istima'i kalamin ghairi bi ghairi ittarahu, wato shin wala tahassasu, kar ku rinka hasaso, ku rinka sauraro zantuttukan mutane wanda ba sa so ku yi. Mutane da suke sirri sun ware, ana kus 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 kus, wani kuma Allah ya hore mai da shegen ji, sai ya kashe kunne, ko ba gaskiya ba, sai ya kashe kunne, sai ya sauraro mi waɗancan suke cewa. To wannan sauraro wanda yake yana sauraro wa kansa sharri wallahi. Wato ya shi yasa a wani lokaci nake ni karu gode ma Allah a wata ni'ima, wata ina da wani kaso, amma ni'ima ce. Nice ce ni'ima? Wallahi za mu iya zaunawa nan mu uku da ku ko sama da haka, in ana magana idan ba hankali na ya kai ina so in san me ake ciki ba, sai a yi a gama ban san abin da ake cewa ba. Ba wai ana kuskus ba, wannan in ana kuskus idan haka za ka yi ana magana sai na yi haka. Mun gane? To wannan jin na bala'i, mutum ya zama yana ji daga nesa ko daga nesa ko min kankantar magana yana jinta, sharri ne wani lokacin. Wani lokacin sharri ne. Shi ne ta hassasu, wato ka rinka jiwo kalaman mutane ba tare da su suna so kai ka ji ba. Yadda ka san mutum yana narka, ana narka mai nakiya da faffa da wuta a cikin kunnensa, haka abin yake.
A haka ma wannan Bashir Gani ya karatu akan wannan abu, sai Bashir Gani, wata mata an je an binne diyarta a makabarta, sai yayin da ta ji sai ya tsaya yayin wannan yarinya asuba. Ya tsaya kan kabarin, sai kabarin ya kama da wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai tashi ruwa da gudu, sai ta samu mama da shi a gida, mama me ya faru? Ya zo kuma ta kama da wuta. Me abin da ta ce ya tana sallah, tana azumi, tana yin ne, tana yin kaza. Ta ce to aka kabarin ta kama da wuta. Sai ya ce to akwai laifi ɗaya wanda na yi na karanta kabarin ya ce idan ba ta da ita, in ta ana magana ta kashe kuɗi tana saurare.
Ye, ita ne kuma kada ta ji abin.
Sai ta kashe kunne tana saurayi don ta gaya wa mutane ga abin da aka ce.
Kawai na abu gaban.
Wallahi har mamaki nake idan ji wani muna tare da mutum ya ce ai ya ji an yi kaza, in ce wai nan haka ji kaza. Wallahi ni mamaki nake saboda Allah bai hore min wannan ba sam sam kunnuwa ko kana kusa ni ma din ma sai na yi daga sai nake iya gani nake jin abin da ke ce. To tahassasu kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahassasu, kar ku rinka sauraro da kashe kunne dan sai kun ji abin da ake cewa. Allah tsare mu. Wala tajassasu, kar ku rinka bibitar wani hali mutum yake ciki da daddare da rana, yana kasuwa, yana ofis, yana wajen aikin siyasa, yana gona, yana kaza, mi suke da wani, ya ake da wance, kaza kaza kaza, ana bibitar wani hali yake ciki. Ai na ga ya sun yi iri kaya kaza, na ji ya shi sa turare iri kaza, ai ga da wuya in ba wuri kaza za shi ba. To ina ruwanka? Mun gane bayani? Wannan tajassas kenan. Ana bincika, ana bincike ka ainihin na ga fa wani kwanan nan kuma yana dan kyalle kyalle haka, yana dan canza in shaddoji. To wai me ke faruwa ne? Ka ji. In ka ji gurin gurin da labari, to sai a yi tabi. Sai a yi tabi wai wani hali yake ci. A'a, dan uwanka musulmi ne, ku gaisa da shi da kyakkyawar zuciya, da kyakkyawan sakin fuska, kuma da kai a wajenka mutumin kirki ne kawai, ba sai abin da ya bayyana na zahiri. Duk abin da bai bayyana na zahiri ba ruwanka da shi. Wala tajassasu. Wala tanafasu, kar ku rinƙa yin gasa wajen al'amarin duniya. Tanafas, a rinƙa gasa, ai na ga wane ya sai mota iri kaza, ni ma sai na saya. Na ga wane ya sai babur iri kaza, ni ma sai na saya. Wane ya gina gida iri kaza, ni ma sai na saya. Yo kamar wane a ce yayi kaza ni ban yi ba. Saboda haka sai ya sa wa kansa duk hanyar da zai bi, ta haram, ta halak, ta cin hanci da rashawa, ta cin karɓar bashi da ruwa, ta kaza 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 kaza, sai yayi wannan abin da ya ga wane yayi. Tanafas. A'a, kullum ka ɗauki rayuwarka daidai ruwa daidai tsaki, daidai yadda Allah ya hore maka rayuwa haka yake son ya ganka ka rayu a haka, ka gode ma Allah. Kar ku yi wani, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk hanyoyi na halaka wanda suke kai mutane. Allah ka tsare mu. Wala tahasadu, kar ku yi hasada. Ai mun yi bayanin hasada sadin da ya gabata. Shine hasada, Allah yi ma wani mutum wata ni'ima ka rinka jin zafi a zuciyanka, kana fatan wannan ni'imar da Allah ya ma wani ta gushi. Wannan kana faɗa da Allah ne kai tsaye. Duk mai wannan halayyan, duk mai wannan halayyan, to lallai haƙiƙa ba zai samu albarkar rayuwa ba. In yana faɗa ne da Allah ne kai tsaye. Dan Allah shi ke ba da nema. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadl. Haka Allah ya ce. Shin koko suna yawan mutane hasada da jin zafi ne akan abin da Allah ya ba su na fadalansa? Allah ya ba wa na fadala, ka ce Allah ya za a yi ka ba wani? A zuciyanka babu na yi ne. Dan yasa za ka ba wani kaza, ka ba wani kaza? Shi a wajensa wani bai cancanta ba shi. Kuma Allah shi ke badawa ga wanda ya ga dama. La tsari. Wala tabaghadu, kar ku zama kuna da bugudu. Wato bugudu ita ce keta.
Ka zama mutum mutum, kar ku rinƙa yi ma junanku musulmi ƙeta ƙeta. Allah ya ba mutum wani alkhairi ko yana fuskanta wani alkhairi, he ya nemi shawara gare ka, ko kawai sai ka je ka bashi shawara, ka nemi yadda za ka yi ka bashi wasu shawarwarin da in ya aikata wannan alkhairin zai wuce. Wannan ƙeta ce. Kai mai wata hanya da abin da ya samu na alkhairi zai lalace, ƙeta ce, haramun ne. Ka san akwai wanda sun ƙware da wannan. In sai ga wani ɗan uwansu musulmi, sawawan ɗan uwa na musulmi ne ko ɗan uwa na jini ne, wani alkhairi zai same shi ko ya same shi, sai a bashi, ana ba shawara, a bi shi ana ba shawara, kai amma wani kaza kaza kaza, ai an yi kaza kaza kaza, ai da za ka yi kaza ma, da za ka yi kaza ma, da abin sai ya fi ci gaba. Kuma sai ya ɗauko mai shawara wanda in ya bi abin, abin lalacewa zai. To wannan haramun ne. Wala tabaghadu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala tadabaru, kar ku rinka juya ma juna baya, wato wannan ya kalli wannan, da ya kalle shi kawai ya kai juya ya kaura kansa, shi ma wancan da ya kalli wannan ya kaura kansa. Kuna musulmi karaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ‘yan uwan juna. Idan kuwa kalli hadisin, ya hana zato na wanda ba gaira ba dalili, tare da cewa zaton akwai wanda ibada ne ba. Ku yi haƙuri, saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi ainihin wajtanibu ba inna ba wace Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inna zanna salam wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula akihi an ya'kula hama akihi huwa maytan fakarihtum. Allah yake cewa inna ba'd dhanni ism, shan da aya ne, inna ba'd dhanni ism, kar ku yi zato, lalle sashen zato zunubi ne. To kenan da sashen zato zunubi ne, wani sashen zaton zai iya zama menene? Eh, zai iya zama gaskiya ne. Shi kuma wannan kar ka ɗauka yi ma ɗan uwanka musulmi zaton shine ka ce ai wani sashen zaton ba zunubi ba ne, ba haka ba ne. Misali, yanzu ina muke kallo muke yin sallah? Eh, nan gabas ko? Allah ya umarce mu da duk inda za mu yi sallah, muka fito za mu yi sallah, mu kalli ina? Mu kalli alƙibla. Haka Allah subhanahu wataala ya ce fa aina ma takunu fa aina ma takunu bikum la jami'in. Allah subhanahu wataala yake cewa fa wallu wujuhakum shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Masjid al-haram, girman Ka'aba ya fi girman masallacin, ta fi girman masallacin ne? Girman Ka'aba kuma da ta fi girman masallacin na ai bai ba da yawa ba ne ba ko? Eh?
Cikin masallaci za a ɗauki shi ko kaɗan. Za a ɗauki shi ko kaɗan.
Eh?
Za a ɗauki shi ko kaɗan.
To za ta kai shi. To yanzu nan da aka ce mu kalli alƙibla, mu kalli ya Ka'aba da sanin za mu yi sallah. Nan da muke kallo yanzu muna da yaƙinin saitin Ka'aba muke. Misali inda za a sa tape, wani tape tsakanin nan haka zai daidai saitin Ka'aba ne? Eh? Ta iya tana dama da mu ko hagu da mu, ko ba haka ba ne ba? To ai wannan kallon da muke nan yanzu bisa ga zato muke yin shi ko bisa ga yaƙinin muna kallon Ka'aba ne?
Yanzu aka ce bisa yaƙini kenan, yanzu nan daga an sa tef aka sa abin awo zai iya kaiwa ya kai saitin Ka'aba daidai da daidai.
Sai dai shi wannan da yake ai shi an zanna an tabbatar da shi a malamai sun zanna sun
Zai nuna.
Kana tafiya ko ka ɓace kana da toshi da tashi da
Zai nuna maka gabas da yamma.
Malamai suka zauna suka yi yaƙini haka.
Bisa ga
Ita ai zaton kenan. Yanzu zaton kenan wanda yake shi bai daga cikin wanda yake zunubi. Kun gane? Yana daga cikin zato wanda bai daga cikin zunubi. Kyakkyawan zaton da muke da shi idan muka kalli nan mun kalli Ka'aba kawai ko?
Shi position ɗin Ka'aba wuri.
Ai kyakkyawan zato ne.
Kyakkyawan zato ne.
To banda irin wannan. Dan kar wani ya kama maka hujja da wancan aya ce Allah subhanahu wataala yake cewa inna ba'd zanni ism, wani ɓangare na zato zunubi ne kenan, sai ya ce maka wani ɓangare menene kenan? Gaskiya ne, ba zunubi ba ne. To kaga ba irin wannan zaton na tsakanin musulmi da musulmi wanda yake gudana, wanda shi ɗan yake gudana da shi tsakanin mu ba shi ba ne. Allah ya samu dace. Sai ce wa kunu ibadallahi ikiwanan, ku zama bayan Allah ‘yan uwan juna, kama amarakum Allah, kama yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku. Al-muslimu akhul muslim, duk musulmi inda yake, inda har shi musulmi ne, to dan uwan musulmi ne, inda musulmi ne. Mun gane bayanin? Ba magana wannan dan izala ne ko dan dariƙa ne ko dan kaza ne ko dan kaza ne. Mun gane? Illa mu ne muka bambanta kanmu. Idan wannan musulmi ne mai bin littafin Allah da hadisin manzon Allah, ya ce dan izala ne. Idan wannan musulmi ne mai kirarin bin littafin Allah amma yana kan wata ɗariƙar wani malami daga cikin malaman da suka gabata, misali kamar Tijjani ko Abdulkadiri ko waye waye, ya ce ɗan Tijjaniya, ko ba haka ba ne ba? Amma duka da wani tafi muke magana, Alƙur'ani. Annabin guda nawa ne? Ka'abai da ake so duk musulmi ya dawafi guda nawa ce? Dole in aka je, kun taɓa ganin an ware ranar arfan ahli suna daban, ranar Arfa ɗin in Tijjaniya ko in Ƙadiriya daban? Ko waɗannan maguzawan ƙarshen zamani wanda suka fake da ƙur'ani, idan suka je aikin haji suna sa hirami ko ba su sanyawa? Za a sa hirami irin yadda manzon Allah ya karantar. Dole kuma ko shugabansu da ya je dole yadda ya sanya. Wa kunu ibadallahi, ku zama bayan Allah ‘yan uwan juna, ikhwanin ‘yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslimu, duk inda musulmi yake dan uwan musulmi ne kawai, musulmi dan uwansa ne. Kun gane bayani? Idan ba ku manta ba, Sayyidu Shuhada Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya kansa ya gafarta masa, ya taɓa yin wani wa'azi da ya game da siyasa. Ya ce in an tsaye da Kirista da musulmi To wajibi ne mutum ya zaɓi musulmi ya bar wannan kiristan. In yi kuskure wancan kiristan ya zama daidai shi. In dai har ga musulmi, musulmin kuma aka ce mai kowace ƙungiya ke biye ce ko da ɗan shi'a ne. Ko da ɗan shi'a ne, ko ɗan Tijjaniya, ko ɗan Ƙadiriya, ko da ɗan ƙalaƙato ɗin nan ne wanda ya ce bai sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan dai har ya yarda ya jingina kansa da musulmi, aka tsaye da shi da kirista suna takara, to wajibi ne musulman za a zaɓa. Ina fatan fahimta. Allah ya samu dace. Allah mubarak samu in sallan wannan. Sai ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi duk inda yake dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada kuskure ya zalunce shi. Kada kuskure ka zalunci dan uwanka musulmi, saboda Allah baya yafe haƙƙin wanda aka zalunta. Eh, ko da ba musulmi ba ne ba. Kun ga Allah subhanahu wataala cewa yayi, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tazalimu. Ya ku bayina, Allah shine al-aziz, shine al-ghalib, shine al-qahhar, shine mabuwayi, shine al-qawi, yafi kowa da komai ƙarfi, ya shi ke mallaka komai da kowa. Amma ya ce ya haramta ma kansa zalunci a karan kansa, shi ba zai zalunci ba, ba ya zalunci. Kuma ya sanya wannan zaluncin ya zama haramun tsakaninmu. Saboda haka kar mu kurkur mu zalunci. Wallahi summa tallahi, duk wanda ya zalunci wani ko ya zalunci wasu, manya ne ya zalunta, ƙanana ne, 'yan birni ne, 'yan ƙauye ne, maza ne ko mata ne, ya zalunce su saboda dama da Allah ya bashi ta mulki ko ta shugabanci ko ta ilimi, kowace irin dama ce Allah ya bashi ya zalunce su, to Allah baya yafe zaluncin wanda aka zalunta sai Allah subhanahu wata'ala ya saka masa. Ko fahimta? Allah ya ce idan azzalimi aka zalunce shi, yi addu'a ya ce Allah ya isa, Allah zai ce bi izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ina maka rantsuwa da buwayata da girmana da ƙarfina, wallahi sai na taimake ka, na fidda maka haƙinka komin zo komin tsayin lokaci. To amma wanda ya zalunce ka sai ka koma gefe guda kana zaginsa, ya zalunce ka, azzalimi ne, ka gaya ma wane, ka gaya ma wane, ka gaya ma wane, yanzu kai ma ka yi maka zalunci, ya ka tashi ran lafiya sai a checking and balance. Ko mun gane? Da haka galibi muke cewa duk zaluncin da shugabanni suke mana, mu daina zagin su, mu daina zagin su, akwai matsala cikin zagin nasu. Wani idan yi haka sai ya kama muna mana masu baya ba, ba haka ba ne ba, muna tausayin kawunan mu ne. An zalunce ka Ta fuskar tattalin arzikinka, an zalunce ka ta fuskar lafiyanka, an zalunce ka ta fuskar iliminka, an zalunce ka ta fuskar abincin da kake ci, an zalunce ka ta fuskar ruwan da kake sha, an zalunce ka ta fuskar ilimin 'ya'yanka, an zalunce ka ta fuskar lafiya, an kuma ka zo kana zage-zage. Kun gane bayanin? Ka ce in abin ya ɓata maka rai, ka ce Allah ya isa, ka shiru. Allah zai ce maka bi izzatika wa jalali, bi izzati wa jalali la ansurunaka walau ba'da hin. Ko mun gane bayanin? Zagin su akwai matsala, amma yin Allah ya isa ba zagi ba ne ba, ko zagi ne? Allah ya isa zagi ce? To da wa isa? Alaysa Allahu bi khafin abda? Ashe Allah bai isa bawansa ba? Ya isa. In ka ji zafi, ka ji raɗaɗin abin da aka yi na zaluncin, sai ka ce Allah ya isa, kai ga shi. Allah ya ce, manzo Allah sallallahu ya ce la yuzlimuhu, kare ya kuskure ya zalunce shi. To sai ya zalunci. Wala yakhzuluhu, wala yakhzuluhu, kar ya kaskantar da shi. Bai halatta ya kaskantar da dan uwanka musulmi ba, saboda kana da ji da seniority a gidan soja ko a gidan ɗan sanda ko a gidan civil defense ko a sarauta ko a matsayi na kuɗi ko kai ogansa ne ko kaza ko wani irin shugabanci kai da shi, ka tozarta shi a gaban mutane, ɗan uwanka musulmi. Manzo Allah sallallahu ce kar kai wannan. Idan ka tozarta ɗan uwanka musulmi, Allah zai tozarta da kai. Wala yakhzuluhu, kar ka tozartar da shi. A wala yakhzuluhu, kar ka kaskantar da shi, afwan, kar ka kaskantar da shi. Yana musulmi ka kaskantar da shi gaban mutane. Wala yahqiruhu, kar ka tozarta shi gaban mutane. Amma shi ba komai ba ne ba, bayan ɗan uwanka ne musulmi. Abu Zarrin Gifari ya taɓa cin zarafin wani bawansa, bawansa ne musulmi, ya ɓata masa rai, ya ci ya hayyama rai. Zon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abazar, inna khabru an fika jahiliya. Ba ma malin sai ba, afuwan, zagin sai ya ce ya kai ɗan bakar mace, ya bin sauda. Wani bawan sani bakin fata ya kalle shi ya ce, ya bin sauda, ya kai ɗan bakar mace. Wannan abu ya ɓata ma wannan bawa rai. Shi a matsayinsa na balarabe ya mai wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abuzar, inna khabru fika jahiliya. Lallai na da kai a cikin halayyanka akwai halayya irin ta jahiliya. Dan jahiliya su ne ake ɗaukar balarabe daban, baƙi daban, kaza daban, ja daban, fari daban. Jahiliya kenan. Musulunci yana daidaita mutane a gaban Allah, domin babu wanda yake zaɓar kalar da za a yi shi da shi, ko akwai wanda yake zaɓa? Ba ka zaɓar wa sanda za a halice ka, ba ka zaɓa a yi ka fari ko baƙi, ba ka zaɓar a yi ka mace ko namiji, ba ka zaɓar a yi ka ɗan binni ko ɗan ƙauye, ba ka zaɓar a yi ka siriri ko mai ƙiba, ba ka zaɓar a yi ka dogo ko gajere, ko akwai mai iya zaɓen wannan? Ba ka zaɓar garin da za a haife ka ko ƙasar da za a haife ka, ba ka zaɓar iyayen da za su haife ka. Duk wanda ke alfahari da ɗaya daga cikin waɗannan, to halayya ce ta jahiliya lokacin da babu musulunci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abuzar, Inna khab'un fika jahiliya, lallai na lura kai mutum ne wanda yake akwai jahiliya tare da kai. Sai ce ikwanukum khawalakum, ai musulmi yan uwanku ababan haɗuwa ne ku yi rayuwa tare da su. Man ja'ala akhuhu tahta yadayhi tahta yadahu, wanda duk Allah ya sa wani ɗan uwansa musulmi ko baƙar fata ne ko jar fata ne ko ɗan ina ne, yana ƙarƙashinsa suna tare da shi yana mulkansa, fala ya haƙarhu, kar ya wulaƙantar da shi, kar ya tozartar da shi. Sannan wali ya akuluhu mimma ya akulu, ya rinƙa ciyar da shi da abin da yake ci. Wali yulbis mimma yulbis, ya rinƙa yi mai sutura da irin abin da yake sutura da shi. Tun daga lokacin Abu Zar sai ya koma duk sanda zai yi sutura yana sa a yi masa sutura da shi da wannan bawan nasu iri ɗaya. Kun gane bayani? Yadi nawa nake sa babbar riga da jamfa da wando yanzu? Na shadda sashi 10 a wajen manyan mutane. To sai ya sai yadi 20, a yi masa babbar riga da jamfa da shi ma bawan a yi masa babbar riga da jamfa da wando, irin yadin irin aikin da za a yi. In zai ci abinci irin abincin da yake ci shi yake ci, shi yake ci, bawan nasa haka yake ci. Har wata rana daga cikin masu ruwayar hadisi da shinta bai sai kai sai ce ya Abuzar, mu mun ga wani abun mamaki tare da kai. Yace ni ke abun mamaki. Yace wa alaika hulatun ala gulamihi gulamika hula, mun ga kana tare da babbar riga iri kaza da aiki iri kaza, kuma shi ma bawanka dan aikin ka shi ma irin wannan babbar riga. Yace ya aka yi? Yace wata rana ne na zagi wani bawa na, ne masa cin mutunci, na ce mai kaza gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man kaza, ya ce man kaza, ya ce man kaza. Tun daga lokacin ban canza ba kan yadda manzon Allah ya. Yaron aikenka, gateman ɗinka, direban ka, a ce irin kayan da zaka sa su zai sa. To ba a wulaƙanta musulmi a duk halin da ka same shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ainihin wala ya haƙiruhu, sai ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, in ji annabi, tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake. Fa ashara ila sadrihi, ya nuna kirjinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To nan ba akwai bayani. Attaqwa hahuna, tsoron Allah yana nan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mubghatan idza salahat salaha al jasad kullah wa idza fasadat fasada al jasad kullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lallai gangan jikin mutum akwai wata tsoka ƙwara ɗaya a cikin gangan jikin. In tsokar ta gyaru ta zama daidai ta zama kyakkyawa, to dukkan jikin ya gyaru. Idan tsokar ta lalace ta taɓarɓare ta susushe, Allah ya kiyaye, to dukkan gangan jikin zai lalace. Sai ce ala wahiyar qalb, ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya. Yayin da zuciya ta gyaru sai gangan jiki ya yi ni ya gyaru. Yayin da zuciya ta ɓaci sai gangan jikin ya yi ni ƙwayyib. Abin da nake so maka yi kenan, da akwai wani abin da yake faruwa. Sai ka ga mutum yana aikata aikin saɓo, in kai magana yin tsoron Allah sai ce ta ƙawa hahuna, ana ta ƙawa tana nan wurin. To iskanci ma yana ina? Shi ma hahuna. Sai ka ga mace ta yi tsayaici, ta yi tabarruji, ta yi shigar da Allah ya haramta, Manzon Allah ya haramta. Ta shigar da manzon Allah ya tabbatar duk irin wacce ta yi irin wannan shigar ‘yar wuta ce. In ka ce wance ki ji tsoron Allah, ki sa hijab kaza kaza, Allah ya hana wannan, sai ta ce a taƙawa hahuna. To inda akwai da taƙawa, da akwai taƙawa a hahuna ɗin, to da za ka ga ta canzu zuwa ga bin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne ba? Idan namiji ya samu kuɗi yana fantamawa, ya saki wandon shi can ya take wandon shi ya kai ƙarshe, ya aske gemunsa ƙwaƙwal, inda za ka ce mai ka ji tsoron Allah, manzon Allah ya hana namiji wandon shi ya wuce rabin ƙwabrinsa ko ya wuce idan sawunsa. Ka ji tsoron Allah, manzon Allah ya umarni ya aje gemu, sai ya ce maka mi a taƙawa hauna, ai tsoron Allah yana nan. To ai da akwai tsoron Allah a nan ɗin nasa, wallahi da ya bi umarnin Allah, ya bi manzon Allah, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mun gane? Ko mun banci bayanin? Ko yanzu da yake kanmu ne abun yanzu ba mu fahimta ba, can kan mata mun fi gane shi. Ko mun gane bayanin? A'a, ai ita wannan zuciyar da ta gyaru, to jikin zai gyaru, zai rinka biyin yin abin da Allah da manzansa suka yi umarni, zai hana da duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Shi ne manzo Allah sallallahu yake cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi, sai manzo Allah sallallahu ya nuni da zuwa kirjinsa, ya ce bi hasbi imri'in min sharri an yahqira akahu muslim. Ai ya ishi mutum sharrin da zai kai mutum wuta, sharri wanda zai kai mutum wuta ya isa mutum ya ƙasƙantar, ya tozartar da ɗan uwansa musulmi, ya tozarta shi, ya ci mutuncinsa, ya nuna mai izza, ya nuna mai isa, ya nuna mai shi mai mulki ne, ko ya nuna mai shi mai kuɗi ne, ko mai wani matsayi ne da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya sharri ya ishi mutum wanda zai kai mutum wuta, tozarta dan uwansa musulmi. Kullul muslimu ala muslimin haramun damuhu. Kun ji ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi haramun ne a kansa ya zubar da jinin ɗan uwansa musulmi. Dukkan musulmi inda ya yarda shi musulmi ne, to ya sani Allah da manzonsa sun haramta masa zubar da jinin ɗan uwansa musulmi. Wa irduhu, dukkan musulmi Allah da manzonsa sun haramta masa cin zarafi ko cin mutuncin ɗan uwansa musulmi. Wa maluhu, dukkan musulmi Allah da manzansa sun haramta masa cin dukiyar ɗan uwansa musulmi ta hanyar wayau, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar ƙwace, ko ta hanyar damfara da makamantansu. Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum. Ya salam, kun ji fa, Lallai Allah maɗaukakin sarki baya duba ya zuwa gangan jikin. Ba ruwan Allah da kai dogo ne, gajere ne, fari ne, baƙi ne, siriri ne, mai kauri ne, kayi ƙiba ko kara mai, duk ba ruwan Allah da wannan. Asali ma idan ka ci kai ƙiba, menene shi? Ba za a ƙara mutane aiki ne idan ka mutu su ta juya juya da kai suna shan wahala wajen yi maka wanka da ɗaukar ka zuwa makabarta. Kawai abin da za su kenan. Saboda haka Allah baya duba ya zuwa dirin gangan jikinku, ba ruwan shi da wannan. Wala ila suwarikum, baya duba ya zuwa surorinku, irin suturan da ka sanya, ba ruwan Allah da wannan. Walakin yanzuru ila qulubikum, abinda Allah yake kallo kawai zukatanku. Me a ciki? Kun kulle alkhairi a ciki? Kun kudirce alkhairi? Kun kudirce sharri? Wallahi abinda kawai Allah yake duba kenan, kuma da shine zai saka mu. Ita wannan zuciyan, shi yasa Allah yake cewa wa kullal insani alzamnahu ta'iruhu fi unqi wa nukhruj lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ومن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. Allah ya ce dukkan mutum, kun ga alkullu hukumuna alal majmu'i kal kulli zaka laysa za wuquli. Dukkan mutum kowane iri ne, ɗan birni ne, ɗan ƙauye ne, malami ne, jahili ne, mace ce, namiji ne, ɗan kasuwa ne, soja ne, SS ne, waye waye waye, kullum insanu, dukkan mutum, alzamnahu, mun riga mun lizumta, mun lataya masa ɗa'iruhu, ƙudurce-ƙudurcen zuciyarsa da ayyukansa, fi unqihi, a cikin wayansa. Dama ita ake Allah ke. Wa nukhrij lahu yawm al-qiyama, za mu fito da masa da wannan abu ranar alƙiyama, kitaban, wani littafi, yalqahu, da zai haɗu da shi, mai shura, a buɗe. A ce karanta littafin ka da kanka, ya ashe kai makanka hisabi yau, wuta za ka ko aljanna. Wanda duk ya shiryu, aka ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ya ji shiriya, ya ɗauka, ya yi aiki, to wani shiriya a kansa ne. Wa man dalla, wanda kawai ya bace, an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ce ke da Allah ne su masu sabon addini, duk wani ƙare ya ta waye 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 da sauransu. Yau su ma ba kaza bane, ba kaza bane, ba kaza bane. Fa inna ma yadullu alaiha, to sakamakon batan yana kan mutum. Wala taziru waziratan wuzra ukhra, ranar alqiyama babu wani wanda za a dora ma zunubin wani, kowa nashi zai ɗauka. Saboda haka walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana duban zukatan ku ne wa amalikum, da ayyukanku. A cikin wata ruwaya da hadisin Allah cewa manzo Allah cewa la tahasadu, kar ku yi hasada, wala tabagadu, kada ku keta, wala tajassasu, kada ku bincike, wala tahassasu, kada ku rinka ainihin, kada ku rinka binciken junanku, wala tahassasu, kada ku rinka hakaito maganganun mutane kuna sauraron su don ku yada. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama ƴan uwan, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Wa fi riwaya, a cikin wata riwayar, la tahajaru, kar ku juyawa baya, kar ku kaurace ma juna, ku daina yin sallama kuna gaisawa. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada ɗaya daga cikin ku je ɗaya yana ciniki, wannan ciniki, wani ya zagaye cinikin. Kun gane? Inda kwanan wasu wani bawan wasu aminai guda biyu, ɗaya yana cinikin wasu shaguna, an sai da mai, ana ciniki, ya siya 2,700,000 nan nan bakin asibiti ne.
Da abokin ya je ce mai waƙa na ya kamata ka ƙara ko da 50,000 ce. Ya ce mai to bari zan ƙara 50,000. Da abokin wannan da ya ce a ƙara 50,000 ɗin, da ya zagaya ya ce shi ya siya miliyan 3. Eh? Da ya ƙara ya ce shi ya siya, in dai wani bai siya ba, in bai siya man nan miliyan 3 ba, to shi ya siya miliyan 3 zai ba da. Har to kar ɗaya da manzo Allah sallallahu ya hana irin wannan. Kar kuma ka shiga dan uwanka na neman aure ka je ka shiga cikin neman auren dan uwanka, duk ya shiga cikin wannan. Wala yubi ahadukum ala bai'i ba'd. Rawa Muslim, Muslim ya rubuto shi. Yanzu malam ya ce bi kulli hadhihi riwayat, waɗannan riwayoyin duka da gaba da makaranto, rawal Bukhari aktsaruha, mafi yawancin su Bukhari ne ya rawaito su, Imam Bukhari ya rawaito su. Wannan kuma sai dai matsayanin kenan ko? Sai mu kwana hadisin amma Awwaji bin Abi Sufyan insha Allah.